Babu yanda za a yi ka shuka ƙarangiya ka cire alkama. Ƙasa ta yi lalacewar da kai ka ce ma babu ƙasar. Kisan kai, zub da jini, ƙone mutane da ransu suna ji suna gani. Baƙon abu ne da duniya ta buɗe ido da shi a cikin shuɗewar zamunna. A ce mutum ya yi kisan kai kwanaki 2 kacal da kama shi kuma a ce ya kuɓuta. Za mu ɗaukaka ƙara, tuhumar maguɗin zaɓe, guduwa da akwatin ƙuri'a. Shugabanni su ji tsoron Allah tun daga kan shugaban ƙasa, su sani Allah zai tambaye su. A cewar tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yayin da yake magana game da abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu wanda aka gabatar makonni 2 da suka gabata. A cikin wannan takaitaccen bidiyo, jarumtarsa, ƙarfin halinsa da kishinsa ga al'ummar arewacin Najeriya sun fito fili. Ina maka nasiha a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, wanda kake kishin yankinka da al'ummarka, ka saurari waɗannan jawabai na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga farko har ƙarshe, domin kuwa za su farkar da kai daga wata gafala da kake ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Hali a kaiwa masu hali, kuma shi muka gani yanzu ai. Wannan gwamnatin ba abin da ta yi sai taimakawa waɗanda suke yaƙata da kuma waɗanda suke maƙiya, waɗanda suke ta nuna cewa su masoya ne. Gashi yanzu ma gabaki ɗaya an ɗauki mulkin an ba su, kuma haka suke so, haka suka shirya. Wannan aikinmu ne da ku, mu zo mu tsaya mu kare mutuncin al'ummarmu. Idan ba mu haka ba, to ko shakka babu Allah ma ba zai ƙyale mu ba. Wannan aikinmu ne, ba aikin malamai ba ne, ba aikin sarakuna ba ne, ba aikin civil servant ba ne, ba aikin kowa ba ne. Aikinmu ne na siyasa mu je mu kare mutunci da darajar al'ummarmu. Musamman nan Kano sun mana duk abin da ya kamata su yi mana. Yau da ake cewa bal ta dawo raganmu, abin da za su yi mana duk sun yi. Sun zaɓe mu duk inda ake cewa duk ƙarya ne, ka ce wai ga wani kunci tsanya wane ne guri kaza dan mata, duk ƙarya ne. Za mu je kotu, amma matsalar shine kotun ma mun ga sai inda ake zuwa kotu, amma duk da haka za mu tafi, za mu je mu kai ƙara kuma a ci gaba. Kuma in Allah ya yarda wannan tafiya ta mai sai za ta kawo gyara na wa'annan gurare a Najeriya. Wanda suke murna da zalunci, ina so su ringa tunani, su ringa duba baya.
Kuma su duba tarihi, ba wanda ya taɓa nasara da zalunci. Sai kai tayi kai tayi kai tayi, kana san kai wani iblis ne kai. Rana ɗaya sai dai ka ji ana ko Allah sarki ko kuma Allahu akbar ko kuma ana faɗan waɗansu maganganu wanda kuma suke zaton za su cutar da mu ko su cutar da mu za su zo su zauna lafiya. To ya kamata su soma tunani. Saboda haka nake gode wa Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya muke ta ganin wa'annan zamanoni, zamunan da mutane suke zalunci kuma ba ma a so a faɗa. Ɗan mutane ƙalilan tsiraru ana ɗiban kuɗi ana ba su cikin dare da sunan su ne shugabanni na sashi, suna ta cutar da al'umma. Muna addu'a duk wani mahaluki wanda yake a zuciyarsa da niyyar ya cutar da Kano ko Arewa, to Allah ya mayar da wannan cuta kansa. Ko muna fatan ku ku je ku jajirce, kuna da aiki da yawa, ƙasa ta gurɓace, wani ma sai ya ce ba ma ƙasar. Kuna gani dai a jihar Kano a idan wa'annan mutane wani mutum ya fito ya tafi ya wuce gaba an harba mutane, mutum 16 ya mutu, sun mutu. Jiyan nan naje na tarar da tudun wada mutane inda ka san babbakar ka sa akuya ko wani abu a cikin wuta za ka yi babbaka, haka suka babbake saboda tsabar zalunci. Wanda aka kama ba ma wai wani abu ne aka yi da daddare ba, ido na ganin ido aka kama aka je aka yi wannan abubuwa, duk ga wanda suka yi, amma yau duk an saki kowa saboda mulkin azzalumai. An sake shi wanda ya kashe mutane. Mun taɓa ganin irin wannan ba a tarihin duniya. Ka kashe mutum a tafi a kai ka kwana 2 sai a baka beli ka tafi ma ka cike takardun ka dawo da su. Wannan in haka ake yi ba wani mutum da yake zai ce ba cikin haɗari, babu shi. Ko me kai, saboda mun ga Chief of Defense Staff wanda ka iya cewa tsaron ƙasar ma gabaki a hannunsa yake, duk wata wuta a hannunsa take a Najeriya. Ya gama an je an tare shi a hanya, an buge shi ya mutu, an harbe shi. Mu a irin wannan muna ganin tana da alaƙa da irin abubuwan da kansa shi watakila kansa ya shuka ko kuma wani ya shuka shi ne da ya girba. Duk ƙasar da ba shari'a ba adalci to ba ƙasa. A kashe mutum, mutum fa 16, wani ya kashe shi kadai ya ƙone ofis ana kallo saboda shi ɗan APC ne, ba wani mabu nan ba damuwa. To mu muna ganin kowa ya jira tasa. Ba yadda za ka shuka karangiya ka cire alkama, ba zai yi ba. Shari'a ta gurɓace, komai ya lalace, kowa ya zura ido, babu maganar gaskiya. INEC ta cancanta abubuwa. Sannan haka wani ake cewa ni ne nake ta yawo na faɗa da talabijin da rediyo an kawo sabon abu, barar da Allah ya masa albarka ya sa hannu, ashe duk ƙarya ce. Ina nan a zaune mun je an gama zaɓe an komai, ba wani shiri da muka yi da kara akwatu, domin da muna da cewa an harba, ashe azzaluman jicoge ne kawai. Muna nan kawai sai aka ce gashi ana ɗauka akwatu, gashi ana koran mutanen ku, gashi sai ka je wurin ejen guda ɗaya, saboda mun zaci ko an ɗauke ejen ɗin sakamako ya tafi. Ashe tsari ne kurum. Wannan ya kamata duk wanda suka shiga cikin wannan aikin zaɓen su kunyata. Ƙasar da ake da daraja, iyalinsu ma da 'ya'yansu da jikokinsu sun fito aka ce wannan ɗan wane ne, to ya kamata a yi masa tofin alatsi ne. Amma Najeriya ke nan za su yi banka ma sun samu kuɗi, an zuba musu daloli, sun ba da kwangilar tsawo kaza da waye, sun yi ƙasaita, za su zo a ba su sarautar gargajiya, ba su sarauta national honors, su ne suka yi aiki. To duk wannan suna zaton wai sun sha, su je kawai na ba. Allah duk sai ya biya kakkama su. Wannan jini, jinin mutum 16 yana nan a hannunsu tun daga kan shugaban ƙasa da duk wani wanda yake ya kamata ya ɗauki mataki a kai.
Jinin mutum 16, in ma ka tara da waɗansu guraren banda na Tudun Wada, an kashe mana mutum 20. Mulki kenan irin na Najeriya. Ba da ya damu, suna can suna cin salad, suna cin daɗi. An ga hoton a social media, an sa ma a talabijin, an sa waye, duk wannan ba komai ba ne. Jinin talaka ba komai ba ne a gurinsu. Jinin 'ya'yansu ne. In yi accident aka ce gashi can, to fa ba zama. Da shafaffe da mai ya samu matsala. Saboda haka kar kowa ya kwanta. A fito sai an samu lafiya. Amma in talaka ga su nan, su sun zama kamar kaza, buge su a yanka. Kowa ya gaba, a saka su a kabari a rufe a yi gaba. To ni ina hango matsaloli da yawa a ƙasa, kuma na tabbata shi kansa Muhammadu Buhari zai san ni kwakwalwata ta musamman ce. Tun da dai na kwankwasa gilashin motarsa na ce wannan Buhari na cikin haɗari. Na ce a bincika min a gani yana da bulletproof. Aka ce bai da ita. Cikin mako 2 na sa aka shigo da bulletproof ɗin nan. Aka zo yana cikin wannan bulletproof ɗin, duk abu na san in target ne shi, na san kuma in aka same shi ba ma wai kashe shi ne matsalar ba, fitina ce za ta tashi a ƙasar nan. Cewa za a yi gwamnati ce a nan lokacin ta shirya, kowa ma ba zai yarda ba a arewa. Muka saya, aka je aka yi accident, ya bugo min waya ce duk kewaye da shi an mutu, su kaɗai ne wanda suke cikin wannan mota ba su bai mutu ba. Abin sa nake faɗa don ya riga ya fito da magana ne. Ya ce da ni ni mai kyauta ne. Ani mai kyauta na biyu ne, inda miliyan 1000 na bashi ya kai gida ya ajiye, ana zuba shi. Ai bai tunani ne haka ya kamata ce Rabiu Kwankwaso akwai tunani. Ba kuɗin mota ce ba, tunanin in Kwankwasa ma ne na ji ba bulletproof ba ce, na ce ya saya ya saya. To mahimmancin wannan shawarar ba kaɗan ba ne. Saboda haka wanda suke zaton za su ɗauki wannan shawara da muke bayarwa na cewar muna tinkara halaka a Najeriya, to su je su ɗauka mu gani. Mu dai mun riga mun fito, za mu tsaya mu yi abin da ya dace a yi a Najeriya. Mu ba da shawara inda za mu ba da shawara, kuma mu taking action a matsayinmu na 'yan hamayya, mu yi abin da ya dace domin mu kare daraja da mutuncin mutanenmu. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, ku da kuka yadda ma kuka shiga cikin tsarinmu na cikin wannan jama'iyya. Kuma muna gode muku da kuka yadda kuka tsaya takara. Muna gode muku yadda kuka tsaya kuka jajirce aka samu wannan sakamako mai kyau. To saura mun wanda ya fi wahala shine riƙe aiki. Riƙe aiki shine ya fi wahala. Yadda za ku je ku kare mutuncinmu da darajarmu a matsayinmu mu na marasa aikin yi a cikin wannan shekaru, ya zama wajibi ku.